Bismillahir Rahmanir Rahim. Gantalalliya, babi na 7. Sai yau akan wata banza 'yar iska gantalalliya jahila, wacce bata san darajar iyayenta ba da mijinta. An yi mana ƙazafi mafi muni a rayuwa. Ni ban ma taɓa ganin jahilai dabbobi marasa kunya irin ku ba a duniya. To wallahi bari ki ji Hajiya. Kin yi ƙarya ki shigo har cikin gidan yayana ki ce za ki kira mu da fasikai. Dan ko ba mu ne fasikai ba, 'yarki ce fasika. Ta faɗa tana nuna Hajiya da yatsa. Daga Hajiyar har Sadiq kallon mamaki suke wa Khadija da suka ji ta ambaci karuwa. Dan shi dai Sadiq a iya saninsa Bintu ba ta karuwanci. Bar ta dai da gantali, ƙazanta, rashin son yin sallah da sauransu. Ƙarfin hali Hajiyar ta yi ta ce, "Ke 'yar iska, a gidan ubanki kika ga Bintu tana karuwanci? Wallahi sai kin yi nadamar wannan kalmar don ubanki." Tana gama faɗa ta yi hanyar fita. Da sauri Khadija ta shawo gabanta. "Na faɗa Bintu ce karuwa, a karuwar ma ƙazamar karuwa. Mai bin maza tana da aure." Sadiq ta kalla ta ce, "Yaya, ina so ka gafarce ni akan abin da ka ji suna fitowa daga bakina. Kwata-kwata ban yi niyyar faɗa maka ba don gudun ɓacin ranka. Don babu abin da ya fi tashin hankali a can akan matarka ta sunna tana bin wani ɗan iskan da babu abin da ya fi ka da shi. Yaya, tun da ka auri Bintu ba kai take so ba, kuɗinka take so. Wannan shaiɗaniyar uwar tata ce da wata aminiyar ta Hajiya Turai suke bin bokaye. Aka juya maka hankalinka kake ƙyale ta ta yi duk abin da ta ga dama. Ba ka iya cewa komai. A ƙarshe da ta yi sanadiyyar rasa aikinka shi ne ta fara shirin rabuwa da kai. Yanzu haka ta tattara filayenka gaba ɗaya ta kai ta siyar. Amma Allah bai ba ta nasara ba." Ta yi shiru da maganar kafin ta ci gaba. Hajiyar Bintu ta ce, "Ƙarya kike munafuka. Wallahi duk sharrin ki ya ƙare a kanki, 'yata ce dai dole a fito min da ita a yau ɗin nan. Babu wani wayan cewa da za ku yi." Cikin ɗaga murya Khadija ta ce, "'Yarki tana Kaduna ita da ɗan iskanta." Wayar ta ɗauko ta kunna masa duk rikodin ɗin wayar da Bintu suke yi da Small Daddy tun farkon haɗuwarsu har ta zuwan su Kaduna. Murya kuwa raɗau ta fito. Dan duk wanda ya san muryar Bintu yana ji zai gane ita ce. Nan Khadija ta kwashe duk labarin ta da Small Daddy ta faɗa, babu abin da ta rufe. Mutuwar tsaye Sadiq ya gumi sai keto mishi yake yi. A zuciyarsa kuma ya ce, yanzu abin Bintu ashe ba iya gantalinta ba ne har bin maza. Lalle Khadija ta yi gaskiya da ta ce dole na saki Bintu. Khadija ce ta dafa shi ya dawo daga tunanin da yake. "Yaya, ka yi haƙuri, na san na ɓata maka rai. Ban yi niyyar ka san wannan maganar ba, don na san ko waye haka ta faru da shi ba zai ji daɗi ba. Dole ce ta sa na faɗa, don na tabbatar wa wannan jahilar matar mu ba fasikai ba ne. Mu 'ya'ya ne masu tarbiyya ba irin su ba jahilai kawai." Daidai lokacin Bintu ta faɗo cikin falon. Hajiyar Bintu ce ta yi saurin cewa, "Yauwa, alhamdulillahi ga Bintun nan ta zo. Gwanda da Allah ya kawo ki yanzu, wannan figalalliyar yarinyar ce za ta laƙa miki sharri. Wai kina Kaduna ke da saurayinki." Ta faɗa tana nuna Khadija. "Ai ba sharri aka yi mata ba Hajiya, in banda ba kya tsoron Allah ki ji wannan muryar ki ce sharri ne?" Khadija ta faɗa a gadarance. "Wai me yake faruwa ne? Ni fa ban gane mai kuke nufi ba," Bintu ta faɗa cikin masifa. Babu wanda ya magana, shi dai Sadiq a tsaye yake kamar wani gunki. Dan tsabar takaici ma ya kasa magana. Khadija ce ta matsa gab da Bintu ta ce, "Munafuka, macuciya, jahila, muguwa, azzaluma. Banza ku caka, ƙazamar banza, karuwa kawai." Ɗaga hannu ta yi za ta kai wa Khadija mari, Sadiq ya saurin riƙe hannunta ya zabga mata mari har sau biyu. Sai a lokacin ya samu damar magana. "Ke kin isa ki ce za ki saka wannan ƙazamin hannun naki ki taɓa min ƙanwa? Wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan. Kuma bari ki ji in gaya miki, duk abin da kike yi Allah ya toni asirin ki, macuciya, azzaluma, maciya amana. Kin bani mamaki wallahi Bintu. Duk abin da nake miki ba kya gani. Sai da kika cuce ni kika raba ni da ƴan uwana. Duk inda na fita kowa kallo na yake yi, masu tausayi na na yi, masu zagi na na yi. Ke ce silar rasa aikina, amma duk wannan bai dame ni ba. Na ci gaba da zama da ke da zuciya ɗaya, ashe ke duk ba haka ba ne daga gare ki. Wallahi Allah ya isa tsakanina da ke Bintu. Ba zan taɓa yafe miki ba, ki fitar min daga gida, na sake ki saki uku. Wata 'yar iskar dariya ta ce, "To sai me dan ka sake ni, aikin banza. Dama me kake tsinana min a gidan in banda tsiya da talauci? Babu abin da kake fama da shi. Allah ya isar ka kuwa babu abin da za ta yi mini tunda ba ubana ba ne kai." Sallamar da aka yi ne ta sa ta dakata da magana. Small Daddy ne da abokinsa Saifuddini. Tunda Bintu ta shigo dama Khadija ta tura mishi text ta ce su zo. Da ƙyar Bintu ta haɗiye yawun bakinta ta ce, "Me ya kawo ku nan? Wa ya kirawo ku?" Ta jero tambayar a tare. "Saurin me kike Bintu? Kwantar da hankalinki mana, za ki ji ko ma menene."
Khadija ta faɗa tana dariyar mugunta. Small Daddy ne ya zube a gaban Sadiq ya riƙo ƙafafuwansa. "Dan Allah dan Annabi, ɗan uwana, ina neman gafararka akan hulɗa da na dinga yi da matarka. Wallahi ɓata ne da ruɗin shaiɗan. Ina roƙon gafararka. Na tuba, ka yafe mini, wallahi na yi nadama." Ya fashe da kuka. Tausayi ya ba wa Sadiq ya ɗago shi yana cewa, "Abokina, ba ka da laifi, ga babbar mai laifi. Dan ba a shaiɗanin namiji sai dai mace. Tun farko ita ta ba da kai bori ya hau, ita ta jefa ka a cikin wannan masifar. Don haka ni baka yi min komai ba, na yafe maka." Rungume shi yayi yana godiya har sai da Sadiq ya dakatar da shi. Bintu kuwa ita da Hajiyarta jiki sai rawa yake yi. Nan da nan suka shiga tashin hankali, musamman Bintu da ta yi niyyar fantamawa da dukiya. A zuciyarta ta ce, "Ashe guy ɗin nan raina min hankali suke yi, wannan fa shi ake kira an yi ba a yi ba." Small Daddy ne ya amso takardun a hannun Saifuddin ya miƙa wa Sadiq. Ya yi mishi bayanin duk plans ɗin da suka haɗa. Wani hawayen farin ciki ne suka dinga zubo wa Sadiq. Don a tunaninsa Bintu ta daɗe da siyar da komai nashi. Karɓa yana duba su ya ga ko duk su ne. Mamaki ne ya sake kama shi da ya ga har da gidan da suke ciki ta so ta siyar. A fili ya ce, "Lallai Bintu kin cika mara imani. Yanzu har gidan da nake ciki kika je ki siyar, wallahi Bintu ba zan taɓa yafe miki ba. Na gode wa Allah da waɗannan bayan Allah," ya faɗa yana nuna su Small Daddy. "Don haka yanzu tun wuri ki ja uwarki ku bar min gida, ba na buƙatar sake ganin ku a rayuwata." Kuka ta fara yi haɗe da dariya tana, "Kun kyauta. Sid, ka ci amanata, ba zan taɓa yafe maka ba. Dama duk abin da muka yi da kai shiri ne ko?" Ta kwashe da dariya tana, "Wallahi shiri ne, yaya ashe. Wallahi shiri ne, shikenan sun sa ya sake ni ya ƙwace takardun gidan. Ban siyar ba, da na sani ashe da tuntuni na je na siyar. Ashe shiri ne." Ta janyo Hajiyarta, "Hajiya, mu tafi kawai, shiri ne suka yi." Hajiya da ta fuskanci Bintu ta fara zarewa ta rushe da kuka tana, "Don Allah ku taimaka min, wallahi haukacewa za ta yi, ku rufa min asiri. Yanzu ina na kama?" Khadija ce ta daka mata tsawa, "Malama, ki ja mahaukaciyar 'yarki ku tafi. Babu abin da za mu yi muku. Ai kaɗan ma kuka gani, hauka kuwa yanzu ta fara shi. Nan gaba tsirara za ta fara yawo a titi. Kafin ke ma ki fara naki." Riƙo ƙafar Khadija ta yi, ta yi saurin hankaɗa ta. Kuka take tana su taimaka mata amma babu wanda ya ji tausayinsu. A ƙarshe ma korar kare Sadiq da Khadija suka yi musu. Haka nan Hajiyar Bintu ta ja ta, ita kuma sai faman cewa take, "Dama shiri ne suka shirya mini." Haka suka tafi gida tana ta faɗa. Hajiya kuma sai faman kuka take yi tana ta shiga uku. Runguma Khadija yayi yana ta yi mata godiya. "Sister, I'm out of words. Wallahi kin taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Ba don ke ba Allah kaɗai ya san halin da zan shiga nan gaba." Kallon shi ta ido cikin ido ta ce, "You deserve, brother. Idan ban yi maka ba wa zan yi mawa? Ka gode wa Allah sannan ka gode wa Usman, Small Daddy, da friend ɗin shi Saifuddini." Sakin ta yayi ya je har gabansu yana ta godiya. Saifuddini ne ya dakatar da shi, "Wannan ba komai ba ne yaya. Yanzu an riga an zama ɗaya, fatanmu shi ne Allah ya kiyaye gaba. Sannan shawarar da zan baka yanzu ka dage da addu'a, don yanzu ba mu san irin sharrin da mahaifiyar Bintu za ta ci gaba da bin ka da shi ba. Sannan tun da baka wani aiki ina neman alfarmar ka bani gidan gonarka na nan garin. Zan dinga kula maka da shi tunda ni ma bani da aikin yi. Na samu abin yi ni ma. Gidajen kuma a samu wasu a ba su haya. Ka ga a hankali za ka mai da arzikinka." Amincewa Sadiq ya yi ya kuma nuna jin daɗin shawarar da ya ba shi. Nan Saifuddini ya gabatar da Usman a gunsu akan maganar auren Khadija da yake son yi. Ya ji daɗin hakan ya ce amma za su yi magana da ummansu. Sallama suka yi musu. Sadiq ya raka su har bakin gate yana ta musu godiya. Ko da ya dawo cikin gidan ya samu Khadija tana sallah. Da ta idar ya tambaye ta sallar me take yi don ba lokacin sallah ba ne. Ta shaida mishi sallah ta sake miƙa godiya ga Ubangiji. Sannan ya yi musu tsari da dukkan masu neman su da sharri. Daɗin hakan ya ji shi ma ya je ya ɗauro tashi alwalar ya yi sallah. Ya miƙa godiyarsa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. "Yaya, ka ga yadda yake ikonsa ko? Ka duba ka ga tun ba a je ko'ina ba har Allah ya fara saka maka. Ai dama Allah ba azzalumin bawa ba ne. Kuma komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Yanzu ita ga shi nan ta fara zaucewa, meye ribar ta a nan?" Dariya Khadija ce ta ce, "Ribar ta shine ta haukace, ai wallahi kaɗan ta gani saura wannan uwar tata." Ta faɗa tana dariya sosai. "Yaya, yanzu tunda an riga an gama komai ya kamata mu tattara mu koma gida mu sanar da Umma. Ni ma tunanin da nake yi yanzu kenan, mu yi sallar isha'i sai mu tafi ko?" Ta amsa da to.
Suna yin sallar isha'i suka shirya suka tafi gidan Umma. A kan sallayarta suka same ta tana wuridi. Sai da suka jira ta idar. Bayan sun gaisa ne Sadiq ya kwashe komai da komai ya faɗa mata. Babu abin da ya ɓoye mata. Salati Umma ta yi hada kukanta tana, "Sadiq, kai kuma irin taka jarabawar kenan? Allah ya saka maka, ya yi maka sauyi da mafi alkhairi. Ke kuma Khadija, Allah ya yi miki albarka, ya baki ladar ceton ɗan uwanki da kika yi. Tabbas zamanmu da ke ba ƙaramin alkhairi ba ne, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Khadija, ba na son aurenki da wannan yaron Usman." Daga Khadija har Sadiq suka yi saurin kallonta da sauri. Sadiq ne ya daure ya ce, "Amma Umma, sabida me? Na ga ai ya ce ya tuba, ya yi nadama, kuma wallahi Umma da gaske yake. Na yaba da hankalin shi." Sadiq, dama tun kafin ku zo min da wannan maganar na yi niyyar raba Khadija da shi. Tun bayan tafiyar ta gidanka na sa Malam Liman ya min bincike a kan shi. Ashe yaron manemin mata ne. Ya lalata yaran mutane da yawa. A ƙarshe ya koma bin wata matar aure wacce take masifar ji da shi. Kuɗi kuwa ba ta jin su, ko nawa ya buƙata ta ba shi. Sai da kuka faɗa min yanzu na gano ashe Bintu ce matarka. To gaskiya ba zan so a ce Khadija ta auri wanda ya yi lalata da matan banza ba. Ko ma ba haka ba, ya yi tarayya da matar yayanta a waje. Wannan maganar kawai a ajiye ta, abin da ya yi Allah ya biya shi. Sabida a yi haka dama Allah ya haɗa su. Amma ni gaskiya ba na son maganar auren shi da Khadija. Gaba ɗayansu abin da Umma ta faɗa ya shige su. Sai dai Khadija ba ta ji daɗin hakan ba, saboda ta yi mishi alƙawarin in dai suka shawo kan matsalar za ta aure shi. Yanzu kuma da wanne idon za ta kalle shi duk irin ƙoƙarin da ya yi? Sadiq ne ya yi magana wacce ya dawo da ita daga tunanin da take. "Haka ne Umma, sai da kika faɗa na gane hakan ni ma. Shi kenan, wannan ba wani abu ba ne, ni zan same shi na yi mishi bayanin yadda ya kamata." Khadija dai bata ce komai ba. Umma ta ce, "To bari in tashi in shiga nan maƙwabta, tun da rana suka aiko min an yi haihuwa. Ban samu na je ba sai yanzu. Ga abinci can Khadija, ki je ki ɗauko muku, sai na dawo." Ta faɗa tana miƙewa. Har Umma ta fita Khadija bata motsa daga inda take ba. Dan tun da Umma ta yi maganar rabuwarta da Usman, ta ji duniyar ta daina yi mata daɗi. Sadiq ne ya lura da hakan, gab da ita ya matsa ya mintsini ƙafarta, ta yi saurin ɗagowa. "Sabida Umma ta ce ba za ki auri Usman ba shine hankalinki ya tashi ko?" Sunkuyar da kanta ta yi, bata san sanda hawaye suka zubo daga idanuwanta ba. "Subhanallahi Khadija. Kar dai ki ce min soyayyar Usman ta shiga zuciyarki," ya faɗa a gigice. A hankali ta fara magana. "Yaya, ban taɓa jin ina son Usman ba, tausayinsa nake ji da kuma alƙawarin da na yi mishi. Yaya, Usman yana so na sosai, ba ka tunanin idan ya rasa ni zai iya komawa gidan jiya?" "Ki kwantar da hankalinki sista, ni zan yi wa Usman bayani yadda zai fahimta. Ni ma sai da Umma ta faɗa na ga bai dace a ce kin auri wanda ya yi tarayya da matar da nake aure a da ba. Ki yi haƙuri kuma ki yi ta addu'a Allah ya kawo miki wanda ya fi shi, kin ji sistona?" Gyaɗa kai ta yi tana share hawayenta, ta miƙe ta nufi kicin. Ta zuba musu abinci suka ci. Bayan kwana 2, Sadiq ya nemi Usman ya yi mishi bayani kamar yadda ummansa ta ce. Haƙuri ya riƙa ba shi tare da nasihohi, duk da ran Usman bai yi mashi daɗi ba, amma ya ji daɗin yadda Sadiq ya yi mishi bayani. Bayan sun rabu ne Usman ya je ya samu abokinsa Saifuddin ya yi mishi bayanin yadda suka yi da Sadiq. "Abokina, ka ga abin da nake faɗa maka ko? Wani lokacin sai ka ga kamar baƙin ciki nake maka. Yanzu me bin mata ya amfana maka? Ga shi dai ka tuba ka daina, amma ko ina shaidar da ake bayarwa a kanka. Kullum ina maka faɗa kai kana ganin ai waye waye ne. Ga irin ta nan ai, kana ji kana gani yanzu abin da bai fi ƙarfinka ba sai ya so ya fi ƙarfinka. Sa'ar ka ma kai bai ƙwace motar da kuɗaɗen da Bintu take baka ba. Ka yi haƙuri kawai, dama ba komai mutum yake samu a duniya ba. Wannan ya isa ya ƙara koya maka hankali." Kuka Usman yake yi sosai ya ce, "Wallahi Saifuddin, ban taɓa nadamar shaiɗancin da na yi da mata ba sai yau. Ga shi dai na tuba har ga Allah, amma mutane ba za su daina jifana da wannan sunan ba. Yanzu ina ji ina gani na rasa Khadija, yarinya mai hankali da tunani ga iya magana. Lallai rayuwata ta zo ƙarshe." Ya sake fashewa da kuka. Saifuddin ne ya jawo shi ya ta rarrashinsa yana sake yi mishi nasihohi, har ya samu zuciyarsa ta fara hucewa. Bayan wata 4, Khadija ce kwance kan cinyar Umma tana tsefe mata kai. Sadiq ya shigo a gajiye. Sallama ya saka amsa suka yi mishi sannu da zuwa. Umma ce ta ce, "To ya kasuwar? Da gani yau ka gaji." Da yake ya sa haya a gidajensa kuɗaɗen kuma ya fara kasuwanci a kasuwar Kwari. Dan yanzu shagunansa biyu, babu abin da baya siyarwa dangin su atamfofi da las mayafai, har ma da takalma, kuma abin ya karɓe shi sosai. "I wallahi yau na gaji sosai.
Dariya dai ta ce, "To ai sai ka watsa ruwa ka zo ga abinci." Sauke numfashi ya ce, "Ai Umma sai na fara ci, wankan nan zai samu." Dariya ce ta ƙwace wa Khadija. Yayo kanta zai bige ta ta ɓoye bayan Umma. Ya ce, "Umma, yarinyar nan fa nema take yi ta raina ni." Dariya Umma ta yi ta ce, "A to ba dole ta raina ka ba. Ka fito da mata ka yi aure ka ƙi, wai kai tsoro." Shiru ya bai ce komai ba don shi a duniya ya tsani a yi mishi maganar aure. Ƙarshe ma ya tashi ya bar musu falon. Khadija ta sake kwashewa da dariya, Umma ta yi mata nuni da ta daina, ta ce, "Na yi shiru." Washegari Sadiq zai tafi kasuwa, Khadija kuma bata tashi barci ba. Umma ta ce, "Sadiq, ni ko ina so mu yi wata magana. In ba sauri kake ba." Gyara zaman sa ya ce, "Haba Umma, komai sauri na ai na tsaya na ji uzurinki." Ita ma gyara zamanta ta yi ta ce, "Sadiq, ina so ka buɗe kunnenka sosai ka saurare ni. Ka ga kullum girma kake yi babu aure. Na yi na yi da kai ka fidda mata ka ƙi. Na zaɓo maka cikin 'yan matan unguwar nan ka ce ba ka so. To ni yanda na fuskance ka tsoron kada abin da ya faru da kai ya sake faruwa kake yi. To na yanke hukuncin haɗa ka da Khadija. Tunda ita ma ta ƙi tsaida miji, don ba zai yiwu ba mu yi ta jerawa da ku a gida ɗaya ba. Shekarunku suna ta tafiya, bare ma kai." Tunda ya ji ta ambaci Khadija ya ji kansa ya ɗaure. Dagowa ya ce, "Umma, na ji duk batunki, amma wace Khadija kike nufi?" "A wace Khadija ka sani bayan ta gidan nan?" "Khadija dai Khadija nake nufi, ita nake so ka aura don na ga babu macen da ta dace da kai in ba ita ba. Kai ma hankalinka ya fi kwanciya tunda dai tsoron matan kake. Khadija kuwa ba za ta taɓa cutar da kai ba." Shiru yayi yana nazarin maganar Umma. Kafin ya ce, "To Umma, Allah ya tabbatar da alkhairi." Daidai lokacin Khadija ta fito daga ita sai sleeping dress. Gashinta duk ya tashi. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kansa don duk rabin cinyarta a waje yake. Kusa da Umma ta je ta zauna ta ce, "Yaya, ina kwana?" Bai kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau Dije, an tashi?" Hamma tai ta ce, "I yaya, har za ka fita ne?" Ya amsa da i. Yana faɗa ya miƙe ya ce, "Umma, na tafi sai na dawo." Ya fice kafin su ce Allah ya dawo da kai lafiya. Khadija ce ta kalli Umma ta ce, "Umma, ya na ga yaya wani iri ne yau, ko dai zancen da baya so kika yi mishi?" Kallonta ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa Khadija. Abin ya isa haka, ke ma ki nutsu ki saurare ni na yi miki naki bayanin." Gyara zama ta yi ta ce, "To Umma." Umma ta yi mata bayani kamar yadda ta yi wa Sadiq. Kukan shagwaɓa Khadija ta sa, "Umma, ni gaskiya ba zan auri yayana ba, ta ya ma zan kalle shi a matsayin miji? Ni dai Umma don Allah ki bar wannan maganar. Idan auren kike so na yi, Allah zan fito da miji very soon. Amma yanzu ni a ce na auri yaya?" Ta sake rushewa da kuka. Umma ta jawo ta jikinta, "Haba autata. Yanzu ba kya so ki taimaki yayanki? Kin ga fa duk duniya kin fi kowa shaƙuwa da shi. Ke kaɗai za ki zauna da shi tsakani da Allah. Kin ga dai yanda ya sha wahala a baya. Shi ya sa yake tsoron sake auren, amma idan ke ce na san ba zai ji komai ba. In kuma kin fi so ya sha wahala shi kenan sai ya auri wata." Da sauri Khadija ta rufe bakin Umma. "Umma, na amince, ba na so na sake ganin yaya a irin wannan halin. Zan aure shi Umma." Umma ta rungume ta tana, "Allah ya yi miki albarka Khadija. Na ji daɗin maganarki." Ita ma ƙara maƙalƙale jikin Umma ta yi ta ce, "Umma, don Allah zan je gidan su Hauwa anjima." "Au za ki je ki ba ta labari ko?" Rufe fuska ta yi ta ce, "A'a Umma, mun daɗe ba mu haɗu ba ne." Taɓa baki Umma ta yi, "To ai ba ni za ki tambaya ba, ki yi wa yayanki waya, in ya bar ki to sai ki je. In ya hana ni ba ruwana." Turo baki ta yi ta ce, "Kai Umma, ni dai don Allah ki ce in je ba sai na wani gaya mishi ba." Tashi Umma ta yi ta ce, "Ai kuma sai ki yi." Ta tafi ta bar ta a wajen. Bayan da ta iya dole ta kira shi don tana son zuwa gidan su Hauwa. Ɗaki ta shiga ta ɗauki wayarta ta kira shi. Bugu biyu ya ɗauka ya ce, "Dijen Gala, ya aka yi?" Kasa cewa komai ta sai da ya sake magana ta ce, "Dada yaya, dama Umma ce ta ce in tambaye ka ina so zan je gidan su Hauwa." "A ina ne gidan?" "A 'Yan Kaba ne." Zaro ido ya ce, "Yanzu har 'Yan Kaba za ki? Gaskiya ban yarda ba." Cewa ta yi, "Don Allah yaya, ba zan daɗe ba." "To na ji, ki je, amma idan kin yarda ki zauna har sai na tashi daga kasuwa na biyo na ɗauke ki." Da sauri ta ce, "Na yarda." Suka yi sallama, ta kwasa da gudu ta je ta faɗa wa Umma. Umman ko ta ji daɗi da ta ji ya ce zai zo ya ɗauke ta. Shirin ta ta yi tsaf, ta ci kwalliyarta cikin riga da siket na atamfa. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, ga ƙamshi da take yi kamar wata amarya. Umma ta yi wa sallama ta fita sai gidan su Hauwa. Tana shiga suka gaisa da antin su Hauwa. Ta shiga ɗakin su. Tana shiga ta samu Sadiya ma tana gidan. Ai ko suka kwashe da ihu. Hauwa ta ce, "Shine ko ki faɗa mana za ki zo?" Zama Khadija ta yi ta ce, "Ai idan na faɗa miki ma ba yarda za ki yi ba."
Ta juya wajen Sa'adiya ta ce, "Inye su Sadi baby, ashe kina nan." So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.